Sai mun tuna da abin da ya gabata a baya.
Allahu Akbar.
A ayoyin da suka gabata mun ji yadda Allah ta'ala ya ba mu labarin mawadata na alƙaryatu wanda idan an aiko musu da manzo suke ƙin yin imani. Daga cikin abin da yake ɗaukar hankalinsu ba sa yin imani, wata baiwa da Allah ya musu ta duniya, da Allah ya ba su dukiya da ‘ya'yaye masu faɗa a ciki. To suke ganin cewa wannan ba zai sa ba za a yi musu azaba ba. Mana suna kiyasta rayuwar duniya cewa irin ta lahira ce. Suna kiyasta yadda bayi suke girmama wanda yake da shi, suna ganin Allah ma haka ne. Wannan shine babban kuskuren da suka ɗauka. To shine Allah da ya kawo ikayar abin da suke faɗa cewa mu ne masu yawan dukiya da 'ya'ya, kuma mu ba wanda za a yi wa azaba ba ne ba, ma'ana ba irin ba ake wa azaba ba. To sai Allah a ayoyin da makaranta yau, Allah yake musu bayani, yake mana bayani cewa shi ita wadata da Allah yake bayarwa, ya ba wani wadata bai ba wa wani ba, wannan Allah ne ganin dama Allah ne yake yin wannan. Wannan baya daga cikin lissafin Allah yana son ka ko baya son ka.
Allahu Akbar.
Kuma Allah ya ƙara mana bayanin cewa ita dukiya da 'ya'ya wannan ba sa bawa ya samu kusancin Allah. Abin da yake bawa ya samu kusancin Allah shine imani da aiki na ƙwarai. Imani da aiki na ƙwarai shine su ne suke kusantar da mutum zuwa wajen Allah. Mutum yake samun girma da daraja da ɗaukaka da karɓuwa a wajen Allah ta'ala. Amma dan kana da yawan dukiya ko kana da yawan 'ya'ya, wannan ba sa sa mutum ya samu kusanci da Allah. Wannan ba sa cikin lissafi. Abin da yake sa ya samu kusanci ga Allah shine mai kai. Shine Allah ya ce, "Qul inna rabbi," ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, yabsutu rizqa liman yasha, yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, wa yaqdiru, kuma yana kuntata arziki ga wanda ya so. Allah ta'ala shine yake yalwata arziki ga wanda ya so, kuma yake kuntawa ga wanda ya so. Wannan yana yin haka ne wato akan wato hikimarsa da tsari na rayuwa da ya shimfiɗa.
Allahu Akbar.
Amma hakan baya nuna cewa Allah ya yarda da mutum. Don Allah ya baka dukiya, ma'ana Allah ya yarda da kai ko Allah yana son ka. Don Allah bai baka dukiya ba, Allah bai yarda da kai ba ko baya son ka. A'a. Yasa Allah ta'ala yana ba da dukiya ga kafiri, yana ba da dukiya ga wanda yake saba masa, kamar yadda yana kuntatawa ga mumini, kuma yana hana wanda yake gashi ne wa Allah biyayya, Allah kuma bai bashi ba. Saboda shi wannan maganar dukiya ko rashinta, wannan ba sa cikin lissafi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wani abu ne daban na rayuwa da Allah ya shirya a rayuwar zamantakewar ɗan adam. Shi yasa Allah ta'ala, idan ka duba tsari na zubin salihan bayi, musamman ma annabawa da mursalai, za ka cewa akwai irin wannan. Wani annabi ne Allah ya ba shi dukiya, wani kuma annabi ne Allah bai ba shi dukiya. Dan ka san cewa ita rayuwar haka take. Wani kuma za ka same shi wato mara kirki ne, ba shi da kirki, mai saɓon Allah ne, azzalimi ne, amma Allah sai ba shi mulki. An gane ko? Wani kuma shi kuma dama azzalimin ne kuma Allah bai ba shi mulkin ba. Eh, shine Allah yake cewa, amma kuma Allah ya ce walakinna aktharan nas, shi ne mafiya yawan mutane la ya'lamuna, ba sa sanin haka, ba sa sanin cewa yawan dukiya da yawan 'ya'ya wannan ba shi ke nuna girman mutum a wajen Allah ba. Wasu ba sa sanin haka. Allah yana bayarwa ne saboda me? Dan jarabawa. Wanda Allah ya bashi shine irin jarabawar da za a yi masa. Wanda Allah bai bashi ba shine irin jarabawar da za a yi masa. Wanda Allah ya bashi dukiya ya tafi da ita irin yadda Allah yake so, kuma ya ciyar kamar yadda Allah yake so, to.
Wannan sai a ce ya ci irin jarabawa da aka yi masa. Wanda kuma Allah bai bashi ba, wanda kuma yi haƙuri ya dangana ya yi abin da ya kamata, to wanda shi ma ya ci irin jarabawa da aka bashi. Wanda kuma bai haƙuri ba, ya je yana ta zage, yana ta zagin mutane, wanda bai ci jarabawa da Allah ya bashi ba. Allah ya ce kuma wani lokacin ma wani Allah yana ba shi dukiyar ma don ya zama istidraji gare shi. Allah ya ce wa ma amwalukum wala auladukum, dukiyanku, dukiyoyinku da ƴaƴanku ba su kasance suna kusantar da ku zuwa ga Allah ba a gurinmu ba. Ma'ana da dukiyarku da ƴaƴanku ba sa kusanta ku zuwa gare mu. Idan Allah ba sa kusanta ku zuwa gare mu. Me yake kusanta ku zuwa ga Allah? Sai ce illa man amana, sai dai wanda ya yi imani wa amila salihan, ya aiki na ƙwarai. Wanda ya yi imani da aiki na ƙwarai shi yake samun kusanci a wajen Allah, amma ba dukiya ko yawan yaya ba. Fa ulaika lahum jazaa'u dhi'f. Waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, daga cikin ayyuka na ƙwarai shine mutum ya Allah ya baka dukiya ka tafi da ita yadda Allah yake so. Daga cikin ayyuka na ƙwarai Allah ya baka ƴaƴa ka musu tarbiyya irin wanda Allah yake so. To wayannan fa ulaika lahum jazaa'u dhi'f. To waɗannan wanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to waɗannan lahum jazaa'u dhi'f, wato ninkin lada ya tabbata gare su. Su suke samun ninkin lada bima amilu, saboda abin da suka aikata. Allah zai ba su lada idan ga ninka musu. Allah ya ci kyakkyawan aiki su taimaka, Allah ya ba su lada 10. Daga lada 10 kuma a ninka su zuwa 500, har zuwa kuma ninki ba ninki gwargwadon ikhlasul bawa da kuma abin da Allah yake so ya bashi. Wa hum fil ghurfati aminu, kuma waɗannan masu imani da aiki na ƙwarai su ne fil aminuna, masu aminci ne fil ghurfati, su masu aminci ne fil ghurfati a cikin benaye ko a cikin farfajiyoyi na gidan aljanna. To kamar yadda Allah ta'ala ya saba ne sakamakon muminai da abin da za su samu na tukuici a wajen Allah, sai kuma Allah ya faɗi kuma irin iqabu, sakamako da uquba da Allah ya tanadi ga kafirai. Allah shi wallazina yas'auna fi ayatina, waɗanda kuma suke kai kawo wajen ɓata ayoyinmu, mu'ajizina, suna masu nuna gajiyawanmu, suna ganin cewa su sun kai kamar suna nuna gajiyawanmu cewa su za su tsere wa Allah. To waɗannan ula'ika fil azabi muhdarun, su ne waɗanda za a halatto su fil azabi a cikin azabar Allah. Zala ce kul inna rabbi, ka faɗa hayo ya Rasulullah, ka ce inna rabbi, haƙiƙa Ubangiji na, ya busutu rizqa liman yasha'u min ibadi. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so daga cikin bayina, daga wa ya ƙadiru, kuma yana kuntata arziki ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Allah yana shimfiɗa arziki, mana yana yalwata arziki. Allah ya bayar da shi, ya yalwata shi ga wanda ya so daga cikin bayinsa, kuma yana kuntatawa lahu ga wanda ya so daga cikin bayinsa. A nan wannan ayar to ta sa shi an maimaita ko? To ta farko an koro ta ne, an koro su yaƙin zance ne da Allah yake bayani ga kan kafirai cewa dukiya da 'ya'ya ba sa nuna mutum shi na Allah ne ko Allah yana son sa. Wannan kuma da aka koro, an koro ne ana so a yi bayanin muminai da cewa arzikin nan fa Allah ne ya shimfiɗa, kuma idan ka baya saboda Allah ɗin, Allah zai ƙara shimfiɗa maka. To shi ne Allah sai Allah yake cewa, shi ne Allah sai aka maimaita wannan bayani cewa Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so a cikin bayinsa, kuma yana kuntatawa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Saboda haka wa ma anfaqtum min shay'in, abin da kuka ciyar na wani abu, abin da kuka bayar na wani abu, kaɗan ne ko mai yawa ne, to fa huwa yukhlifu, Allah shi zai mayan muku da wannan din. Abinda kuka ciyar, Allah ya yi alƙawarin zai mayan muku a kusa ko a nesa.
Allah ce zai mayar muku, amma mai wannan a kusa ko a nesa zai mayar muku. Kuma irin waɗannan alheran har zuriya ma yake yi. Eh, har zuriya yake yi.
Allahu Akbar.
Har zuriya yake yi. Wa huwa yukhlifu. Domin nagarta tana sa bawa wannan abin ya zo ya bi zuriyar mutum. Wata rana
Allahu Akbar.
Abdurrahman ibn Qasim, ɗaya daga cikin manyan-manyan malaman Madina, jikan sai na Abubakar As-Siddiq, ya shiga gurin Ja'far Mansur, wato khalifa na biyu daga cikin halifofin Banu Abbas. A sanan shine khalifa, shine empire. Da ya shiga wajensa, sai shi Ja'far Mansur sai ya ce da Abdurrahman, ya ce a izini, ya ce kai mun wa'azi mana. Da yake kasan bayan Allah kenan, irin sarakuna masu tsoron Allah. Sai ce, ya ce ya Muhammad, kai mun wa'azi abinda za ka tunatar da ni Allah. Sai ce ya amiral mu'minin, kana so ne maka wa'azi ne da abin da na ji, ko kana so ne maka wa'azi da abin da na gani?
Allahu Akbar.
Sai ce yi mun wa'azi da abin da ka gani. Sai ce Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin halifofin Banu Umayya, ya rasu ya bar 'ya'ya 12, sannan ya bar dinare 17 a duniya, 17. Ya ce da ya bar dinare 17, dinare 5 da shi aka yi masa likafani, dinare 2 kuma aka siyi gurin da za a binne shi, ragowa kuma aka raba wa ‘ya'yansa. Haka kowanne ya samu ƙasa da dinari 1, kowanne ya samu dirhami 19. Ya ce sannan kuma na gani a gabana, ya ce Hisham ibn Abdulmalik shi kuma ya rasu, shi ma ya bar ‘ya'ya 12, amma kowanne sai da ya gaji dinari dubu so dubu.
Allahu Akbar.
Kowanne sai da ya gaji dinari dubu so dubu. Sai ce amma wallahi, ya ce na ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan Umar bin Abdulaziz ya ba da doki guda 100 kyauta saboda Allah. Wancan wanda bai samu dinarin can ba. Ya ce wallahi kuma na ga ɗaya daga cikin ‘ya'yan Hisham ibn Abdulmalik a kasuwa yana roƙon mutane abin da zai ci. Ya ce ya mai mana abin da na gani kenan. Ka san malamai. Wato tunda kai ma halifa ne ko? To ga wasu halifofi ga na kasance ya kasance. Ma'ana kai ma an ka kwashe kuɗin mutane? To, ya ce abin da ya faɗa musu kenan. To ka gani me abin nan, me kawo wannan shine albarka ce. Saboda shi albarka nagarta ta Umar ibn Abdul Aziz ya sa bai bawa ‘ya'yansa komai ba, amma nagartarsa ya sa Allah ya kula da su. Shi ko Hisham ibn Abdul Malik ka gani da bai sami irin nagarta ta Umar bin Abdul Aziz ba, aka tara dukiyar, amma wannan ƴaƴan nasa da kuma dai ba wahala ke gudu ba, to ga ba sun wahala. To saboda haka Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in, abin da kuka ce na duk na komai, fa huwa yukhlifu, Allah shi zai mayar. Dama ya zo a cikin Bukhari da Muslim ko hadisin Abu Hurairah, wanda manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa anfiq unfiq alayka, kai dan adam ka ciyar, ni zan ciyar da kai.
Allahu Akbar.
Ka bayar, ni zan baka. Haka Allah yake cewa ka ci, ka bayar, ni zan baka. Anfiq unfiq alayka. Ga kuma har ila yau hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna malakaini yusbihani kulla yawm, cewa a kullum mala'iku guda biyu suna yin sammako, suna saukowa, suna saukowa. Yaqulu ahaduhuma, ɗayan waɗannan mala'iku yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa, Allah ka ɗora, Allah ka ɗora asara ga wanda ya riƙe baya bayarwa. Allah Talafan, Allah ka bayar da asara, ka ba da asara, ka ba da lalacewar dukiya ga dukkanin wanda yake baya bayarwa, baya ba da haƙƙin Allah. Wa yaqulu al-akhar, ɗin kuma cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allah ka mayarwa da wanda ya ciyar. Duk wanda yake ya bayar, Allah ka mayar masa. Shi ne duk wanda yake ya riƙe, Allah ka tsora masa asara. Haka mala'iku suke yi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. To da Allah ya ce zai bayar, Hausa suna cewa duk wanda ya ce zai baka, wanda ya ce zai baka riga ko mana zai iya baka, to shi kana ce wa huwa khairur raziqin.
Allahu Akbar.
Ya isa ce zai mai domin wa huwa khairur raziqin shine fiyayyen dukkan wani mai bayarwa. Duk wani mai arziki to Allah ya fi shi. Fa huwa khairur raziqin shine fiyayyen mai arziki, fiyayyen wanda zai bayar. Ka bayar, Allah zai baka. Domin shi duk wanda yake bayarwa da lissafi yake bayarwa, shi ko Allah yana bayarwa da gairi hisab. Allah ya gane da mu.